Kahinan fasalahu an shay'in faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole mu kiyaye kar mu zuwa wuraren da ake shirka da Allah, ana haɗa Allah da wani. Manzon Allah sai da cin Allah ta faɗa gare shi, mutane kusan tara ko 10 suka kawo shi ziyara, yana gaisawa, kowanne salamu alaikum ya gaisa da shi. Na 10 sai ya gan shi da kambu ko laya ko daga, sai manzo Allah ya kama hannu yake gaisawa da shi. Sai aka ce, ya Rasulullah, me yasa ba ka gaisa da shi ba? Sai ce, inna alaihi tamara, tare da shi akwai tamima, yana da laya tare da shi. Inna alaihi tamimatan, don haka yana ɗauke da laya, ba zan gaisa da shi ba. Sai manzon Allah ta da mincin Allah ta fita gare shi ya kame gabanin ainihin wato gaisawa da shi, saboda yana ɗauke da mai laya. A sai kenan duk wani abu da zai ɗauke ka zuwa ga shirka da Allah subhanahu wataala, dole ka kiyaye shi, ya zamanto babu ruwanka da wani sai dai dogaronka kawai ga Allah subhanahu wataala da neman yardarsa. Za ka ƙaunar manzon Allah, soyayya da manzon Allah wajibi ne akan kowane musulmi. Wani bawan Allah ya shigo wurin manzon Allah tsara da mincin Allah subhanahu wataala gare shi, ya ce, ya Rasulullah, mata sa'a, ya manzon Allah, ya za a tashin kiyama? Sai manzon Allah ya ce, me ka tattala wa tashin alkiyama? Sai ce, ya Rasulullah, ban tattala mata komai ba mai yawa, yawan sallah da azumi ba shine ba, sai dai na yi tattalin ƙauna ga manzon Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah ta da amincin Allah sai mata gare shi ce, to lalle kuwa almar'u ma'a man habba, duk wanda ke ƙaunar wani zai tashi da wanda ke ƙauna a yin alkiyama. Anas ɗan Malik ya ce ranar ba mu yi farin ciki fiye da farin cikin kalmar da manzon Allah ya gaya wa wannan bawan Allah cewa kowane mutum zai tashi tare da masoyinsa. Ni ko ina son manzon Allah, in ji Anas, ina son Abubakar, ina son Umar, ko da aiki na bai kai aikin su ba, ina ƙaunar su. Yaya ake ƙaunar su? Soyayya da biyayya da da'a ga manzon Allah shine ka bi abin da Annabi ya faɗa. Ina fata Ahlus sunna za ku ƙara tsayawa wurin biyayya da da'a da ƙaunar manzon Allah. Da an ambaci manzon Allah ku mishi salati, yawaita wa Annabi salati alama ce ta soyayya manzon Allah. Da an ce ga hadisi abin da Annabi yayi, ku yawaita yi, wannan alama ce ta ƙauna ga manzon Allah tsara da mishin Allah tabbata da shi. Da kun zauna a wurin kun ji ana suka manzon Allah, kar ku zauna a wurin, ku tashi sai da ƙarfin ku ya kare. Ku tabbatar da cewa ba ku bari an ci mutuncin manzon Allah. Sannan daga ƙarshe ina ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya da sauran jihohi a Najeriya. Wajibi ne ku sa ido, kada ku bari ƙarƙashin jagorancin ku a samu fitina. Ahlus sunna suna da aƙidarsu na bin Alƙur'ani da sunna, biyayya ga manzon Allah. Duk duniya kowa ya san Ahlus sunna haka su. In Allah ya baka shugabanci, yi ƙoƙari ka gane menene aqidar Ahlus sunna. Yan bidiya masu bin bidiya suna da irin aqidarsu na girmama shehinansu, na biyayya da da'a ga shehinansu. In ka zo kana jagoranci, ba za ka kore su ba, amma ka san cewa ga irin aƙidarsu da tafiyarsu, ka yi wa kowa adalci. Amma idan aka samu wani magana da maganan zai haifar da sai an yi bincike, to hatta waɗanda suke cewa su ɗan bidiya ne, ai sun yarda da Alƙur'ani kuma sun yarda da sunnan manzon Allah na gaskiya, hadisai na manzon Allah. To a dawo a dubi Alƙur'ani, a dubi sunna, a warware matsalar da ke tasowa. Shi yasa Alƙur'ani ya ce in musulmai sun samu rikici da damuwa, me za su yi, alarama?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Ya nawa ne?
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Saboda haka Allah ya ce in kun samu saɓani, ni na ce ga yadda yake, kai ka ce a'a haka yake, to me za a yi? Farduhu ila Allah wa rasul. Kuma yawa Allah ina za a duba Alqur'ani. Qur'ani zai warware mana matsalar. In ba a samu ba, a mai da shi zuwa ga manzon Allah, a duba sunnan manzon Allah. Saboda haka irin wannan lamura da ya taso a Kano, Zama za a yi a tattauna irin abin da aka yi na malaman Kano suka haɗu gaba ɗaya a lokacin ƙadiyar Abdul Jabbar, suka zauna, aka ce ya zo da hujjojinsa da dalilansa, aka tasar ma dukkan hujjar da ya kawo, aka nuna ba hujja ba ce. To wannan ma idan an ce ga abin da Malam Lawal Triumph ya yi, ai su wanda ake takaddama da su sun san akwai hadisai na manzon Allah da za a ce ga reference, a duba wuri kan ku zo a zauna. Abin da ya faɗa yana cikin Alkur'ani, yana sunna, sai a warware shi ta hanyar ilimi, ba turo yan zanga-zanga za a yi kan hanya ba. In aka yi haka kuma aka ce bari a saurare su, ba a saurari ɓangaren su ma Ahlus Sunna ba, to duk wanda ke jagoranci in yi irin wannan zai haifar wa kansa da matsaloli masu yawa. Saboda haka su ma Ahlus Sunna a jihar Kano su ma sun rubuta takarda da ƙorafi, sun kai zuwa ga sakataren gwamnatin jihar Kano, suna neman a musu adalci don a zauna. Don haka ina fata mai girma gwamnan jihar Kano zai amfani da damar da Allah ya bashi don warware wannan matsala cikin sauƙi, domin a samu mafita ga al'umma. Zaman lafiya ita ce komai. Sannan ba zan gushe ba, dole mu yabawa jami'an tsaro, musamman ma Darakta Janar na DSS, Mr. Tosin Ajayi, ya yi rawar gani da wannan ƙadiyya ya taso har za a kai kotu, ya ce a'a, al'amura ne na al'umma musulmi aka samu rigima, a dawo da shi daraktar ɗinsa da ke Kano, a zauna a tattauna, a nemo kowane ɓangare, a samar da mafita, shi fi alheri. Wannan abin da ya yi ya cancanci a yaba shi. Shi yasa ko ga aka sake mai da lamuran, aka zauna, aka so mu tattaunawa. Kuma alhamdulillahi akwai majalisa ta maluma na jihar Kano wanda take ƙara kulawa da wannan lamuran. Ina fata su ma za su yi abin da ya kamata na adalci don a warware lamuran nan cikin sauƙi. Kuma ina fata Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara shigo lamarin, ya zama to an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Allah shi ƙara mana jagora. Mutanen Ibadan, Allah ya muku albarka.
Amin.
Ahlus Sunna, ku zama to wakilanmu zuwa isar da wannan saƙo ko'ina, kuma ku yi haƙuri da maƙwabtanku. In za ku isar da saƙo, ku isar da shi da hikima, banda musu, banda jayayya, banda faɗin maganganun da bai dace ba. Ku yi duk abin da za a yi don samar da zaman lafiya. An yi sabon sarki a Ibadan, Oluwa Ibadan ko?
Olúbàdàn.
Aka yi kira?
Olúbàdàn.
Muna mishi fatan alkhairi. Allah ya albarka ga wannan sarauta.
Amin.
Allah ya bashi ikon yin adalci.
Amin.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi ma duk inda muke muna addu'a, Allah ya mishi jagora.
Amin.
Allah ya bashi ikon ɗaukan matakai akan tattalin arziki da tsaro a Najeriya don a samu cikakken zaman lafiya.
Amin.
Allah ya bashi ikon yin adalci.
Amin.
Allah ya azurta shi da mutanen kirki managarta wanda za su ba da shawara.
Amin. Amin.
Kullum ku riƙe wa shugabannin ku addu'a. In sun yi niyan wani abu na saɓa wa Allah, dalilin addu'a ku sai Allah ya dawo da su kan hanya. Wannan shine aqidar Ahlus Sunna, a riƙa addu'o'i ga shugabanni. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah shi taimake mu. A madadin ƙungiyar mu ta ƙasa baki ɗaya da muka shigo nan, kuka karɓe mu, kuka saurare mu, muna muku godiya, muna muku fatan alkhairi. Muna godiya ga ƙungiyar Fasol da suka wannan gayyata. Muna godiya ga shugaban Izala na jihar Oyo da kuma sauran shugabanni na jihohi daban-daban da suka zo don wannan taro. Muna fatan Allah ya saka kowa da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.